Ba da jimawa ba ne babbar manajan tashar NTA Gusau, Hajiya Zainab Sa'idu Abdulnasir, ta kama aiki, inda kuma ta duƙufa wajen kai ziyara ga muhimman masu ruwa da tsaki a fafutukar da take na ganin ta sauke wannan sabon nauyi da aka ɗora mata yadda ya kamata. Wannan dai sabuwar babbar manajan tashar ta NTA Gusau ce tare da 'yan tawagarta a fadar Mai Martaba Sarkin Kyawun Ƙauran Namoda, kasancewar sarakuna suna sahun gaba cikin muhimman masu ruwa da tsaki da ta baiwa fifiko. Babban jami'in da ke kula da ƙaramar tashar NTA da ke garin Ƙauran Namoda, Suleiman Tsafe, shi dai ne a hukumance ya gabatar da shugabar NTA Gusau ga basaraken, Mai Martaba Sarkin Kyawun Ƙauran Namoda, Alhaji Sanusi Muhammad Asha, wanda ya bayyana ziyarar a matsayin irin ta ta farko. Ya ce tana kuma alamta irin zimmar da sabuwar shugabar ke da ita na ganin ta samu nasara.
Kuma ina tabbatar maki da goyon bayan masarauta da dukkan kusan wani basarake da kike gani wanda a jihar Zamfara. Insha Allahu ina da yaƙini bisa abin da naka hangowa na kalla cewa za ki kafa tarihi da tun da aka kafa Zamfara ba a kafa shi ba a matsayin ki ta shugaban.
Basaraken ya kuma yi amfani da wannan damar inda yi wa sabuwar babbar manajar ta NTA Gusau bayani game da faɗi tashin da yanzu haka masarautar Ƙauran Namoda ke yi daga nan an tada tashar NTA da ke garin na Ƙaura da kuma inganta ayyukanta nan ba da jimawa ba.
Na kai ga shi mai daraja gwamna, ya zo nan, na zauna da shi, na mai bayani tiriyan tiriyan akan wannan gidan talabijin na NTA Ƙaura.
Sabuwar babbar manajar tashar NTA Gusau, Zainab Sa'idu Abdulnasir, ta ce ziyarar na da manufar gabatar da kanta a hukumance ga basaraken kuma neman tabarruki da shawarwari irin na ɗa da uba daga gare sa akan yadda za ta gudanar da ayyukanta.
OC yakan gaya man cewa NTA Ƙaura, majalisa da masarauta gidansu ne, saboda abin da duk suke buƙata na taimako sukan samu. To muna roƙon wannan alfarmar mu ci gaba da samunta a nan Ƙaura da kuma a can Gusau.
Ziyarar ta kuma samar da wata kafa ga ɗaukacin 'yan majalisar masarautar sanya albarka ga sabuwar shugabar da kuma ba ta shawarwari. A halin da ake ciki kuwa, sabuwar babbar manajar tashar ta NTA Gusau da 'yan tawagarta sun kai ziyara a mazaunin tashar NTA da ke garin na Ƙaura, inda ta gana da ma'aikatan wannan tasha. An dai shata wannan ziyara za ta ci gaba ga sauran su muhimman masu ruwa da tsaki. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.